Action.
We are ready? Okay, you know how we're going to shoot it?
They have some dialogue.
Take it.
Yes, sir.
Aminu, you go come.
Yes, sir.
Okay.
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef. In the Mr. Chef Extra Jara promo, buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
And action.
Action.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Ni dai sunana Hauwa Ahmad. Kuma ni haifaffiyar jihar Kano ce, Madobi Local Government. Amma ina zaune a garin Kaduna cikin unguwar Shanu. Kuma ina da yara guda uku, dukansu maza. Saboda haka ni a wannan tafiya da muka yi ba abin da zan ce sai dai fatan alheri. Saboda na ji daɗi irin mutanen da na harhaɗu da su waɗanda ban san su ba, ba su san ba, da kuma irin garuruwan da na je wanda ban taɓa tunanin cewa zan je su ba sai a dalilin wannan aikin. Saboda haka ni ba abin da zan ce sai dai mu Allah godiya.
Magana fa aure ba ku fashi, ba gudu ba ja da baya, ba abin da zai wannan Duk da har ka amince ka ce ka ji ka gani kana so, kuma shi ma Baballe ya amince ya ce ya ji ya gani yana so.
Sai bakin magana.
Saboda haka duk bakin ciki sai dai ki mutu. Yaya, saboda haka ni ba To shikenan.
Ni zan abin nan. Abin da ke so ki sani. Daga naira 1000 zuwa 120,000 shi akan wani sha'ani.
An gama.
Je ku ci gaba da aiki.
Ciki ko sai ki je aiki ne bai Bakin ciki.
Ku ci gaba da Kar ku saurare ta da Allah.
Na ga yadda za ta shigo nan gida.
Kaga a lokacin da aka zo ana fati ɗinmu, kaga ita Gwaggo Salamatu ta nuna cewa kwata-kwata a rayuwarta ba ta ƙaunar wannan auren, ba ta ƙaunar Balira. Amma sannan a hankali, sannan a hankali, sannan a hankali, har muka samu muka shawo kanta, har ta zo ta amince, aka zo aka yi wannan auren. A kwana a tashi kuma daga bashi kanshi Baballan shi ma ya zo ya bijire, baya so.
Da ni a halin yanzu ma ni kwata-kwata abincin Baliran ma ban so. Ni ita kanta Baliran ban san ta ma gugu.
Ka yi haƙuri. In Allah ya so ya yarda, zan je in samu Balira, zan mata magana. Kuma na san in Allah ya yarda, duk abin da na gaya mata za ta ji. Kai dai yanzu abin da ke son ka da shi shine ka yi haƙuri.
Shi kanshi mai takunkumi shi ma ya zo ya bijire, baya so. Wanda mu a tunaninmu sai muka da muna irin tunanin cewa kila ba a raba ɗaya biyu. Ta Iya yiwuwa abokanan neman shi daga can baya kila su suka zo suka mishi wani kulle-kullen su na makirci.
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jara promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
To me kulle-kulle? Duk mutumin da zai sa aƙidar bin yawon malamai, bin yawon bokaye a kan su shirya mishi wani mugun abu, to ai ya kama wata aƙida daban ne. To sai muna tunanin cewa kila wa'annan abokanan hamayyan nashi su ma sun ɗauki irin wannan hanyar ne na dan su ɓata musu zama.
Goggo, ana fa aure ne don a huta. Ni tun da na auri Balira, ni ban ga hutu ba sai tashin hankali.
To Baballe, ka manta cewa ba kai kaɗai ka neman Balira ba? Ka fa san cewa a cikin garin nan kuna da yawan da kuka neman Balira. Kuma kai a tunaninka su duka abokan hamayyar nan naka za su samu ka ido ne kawai su dinga kallon ka?
Har da Balira?
Kuma sannan kamar ga masu hali irin na akwai wani role da irin su Bahago suka taka ɗin nan a kan shi. Tsakani da Allah, duk wanda ya tsinci kanshi a cikin irin wannan halin ko cikin irin wannan ɗabi'u, to a gaskiya ina mai bashi shawara, ya kamata tun da wuri ya yi ƙoƙari ya gyara halayen shi, don saboda wa'annan ɗabi'u ne ba na arziki ba kuma na mutunci ba. Kuma ni kiran da zan yi ga mutane yan uwana ma'abota kallon sana'an da muke yi, a lokacin da mutum ya zauna yake tunanin zai zauna ya fara yin kallo, idan yana kallon irin abubuwan da mu muke yi a cikin acting ɗin da muke yi, wani zai iya tunanin cewa ai dama can halinmu ne, wanda kuma sam kwata-kwata ba haka ba ne. Aiki ne kake zuwa ka yi. Duk lokacin da aka ce ma mutum artist ga irin abin da ake so ya yi, zai yi ƙoƙari ne ya ga ya kamanta irin abin da mai wannan halin yake yi, shi ne kawai, ba wai wani abu ba. Saboda haka ina kira ga 'yan uwanmu kuma masu irin kallon mu, suna mana irin kallon kamar mu 'yan iska ne ko marasa aikin yi ne ko wasu irin abubuwa. Wallahi ba haka ba ne. Duk inda mutum yake shiga ya nemi abin da zai tsare ma kanshi mutunci, wallahi mu ma haka muke yin shi. Muna yi ne kawai don mu tsare ma kanmu mutunci. Ko a wuta ake shiga a nema, in dai don game da sana'ar mu, wallahi za mu shiga mu je mu nema don mu tsare ma kanmu mutunci. Wannan abu sana'a muka ɗauke shi, ba wai rashin mutunci ba.
Sunana Bashir S. Aliyu, ana kirana da SK Faruk. Eh to, gaskiya zan iya cewa wannan shine fitana na farko na wannan irin wannan fim na rayuwa. Alal hakika ban taɓa yin fim series ba sai wannan lokaci. Kuma ina matuƙar farin ciki da wannan lokaci saboda duk actor ko shi wane ne yana da kyau a ce in yana ba da labarin shi a ce yana da ya yi series, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. To wannan abu ya shiga cikin tarihi na da komai wanda ba zai yi na manta ba. Riƙe wannan.
To, nawa kenan yayi?
Kuɗi za su kama naira 1,300 da naira 20.
Ai daidai.
Haka yake.
To amma wai in tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Me dalilin zuwanka wajen Bahago ne?
Ni?
Kai mana.
Na je wajen Bahago? Eh. Lallai na je wajen Bahago. Amma mene bashi na je karɓa.
Bashi?
Ƙwarai.
Ikon Allah.
Da na
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef in the Mr. Chef Extra Jara promo. Buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
Je karɓan bashin ma har ya bani saƙo in gaya maka.
To, wanda
Ina ai sai dai in ce ci gaba, saboda tun a baya tun ban isa a sani ba har na zo na isa a sani, kuma aka kawo ni har na isa a gayyace ni gari ya wani gari in je, ka ko ga na samu ci gaba, alhamdulillah. Kaga abin da ya fara bani sha'awa, ya burge ni kuma ya sa ni nishaɗi, akwai wani lokaci da ake scene ɗin boka. Ana cikin yin scene ɗin boka, sai wani yaro ya zaga ta bayan dutsen, sai ya zuro hannun shi, boka na gani sai ya ruga da gudu. Boka na gani sai ya ruga da gudu, ya ji tsoro. Kaga wannan abu shi kanshi ya burge ni, ya sa ni ban sha'awa saboda yanayin firgicin da boka ya yi a wannan wuraren. Abu na biyu kuma da ya bani sha'awa a ciki wanda ba zan manta ba, scene ɗina wanda na yi shi tare da ni da Babayo da Bahago da abokansa, wanda na zo na ci mar mutunci har na latsa shi irin zan iya wani abu da shi. Kai Bahago, abin da kake takama da shi a garin nan, mu ma haka.
Abu yau, ka ko san wanda kake gaya mu magana? To idan ka fara shaye-shaye ne, to idan ƙarya take gaya maka, jikinka zai gaya maka gaskiya.
Bahago nake gaya ma, kuma ni ba na son komai a garin nan, ballantana ta gaya min ƙarya. A ce mutum ya zama mutane alaƙaƙai a gari.
Kai da ni ya zagi ne ba.
Kaka Bahago, gari ne Bahago. Kaka Bahago.
Kai!
Bahago.